Yanzu bai bada amsan ba. Daga ƙarshe cewa ya yi mu bar hira. Abin da aka yi magana a kai, sai ya ce mini, wannan abu da kuke yi, wannan abu da kuke yi bidi'a ne, haramun ne, wai ba ya da kyau. Na ce, wai wanne abu kake magana? Ya ce maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce, to ai shi Ubangiji duk abin da ya haramta yana faɗin dalilin da ya haramta shi. Ittifaƙan na shari'a, duk malami ya san in ka ji Allah ya haramta abu ko malamai sun haramta abu, za su faɗi ga illar abu. To saboda haka shi maulidi da me ya haramta? Akwai mustalzamat ne ya haramta maulidin. Yin sa ne duka haramun ko wani abu ne a cikinsa bai da kyau? Sai ya hau cewa da wani abu ne a cikinsa kamar kaza, kamar kaza, wanda bai da kyau. Sai na ce, to idan muka daina yin su, in muka hana a yi wannan abun, maulidin yana da kyau? Sai ya yi shiru. Na ce, to in kana tafiya a cikin anguwa ka ci karo da wani maulidi wanda shi ka zauna ka ga har tun da aka fara har an gama ba a yi ire-iren waɗannan abubuwan ba, shi wannan maulidin ya yi? Sai ya yi shiru, sai bai bada amsa ba. Sai na ce, to mu ajiye wannan abu magana a gefe. Sai ce, a ai annabi bai yi ba. Na ce, duk abin da annabi bai yi ba bai da kyau? Ya ce eh. Sai na ce, yaro, ka shigo hannu. Na ce, ka shigo hannu. Wato in dai annabi bai yi ba abu ba haramun ne? Ya ce. Na ce, alhamdulillah. Na ce, to lalle ka tabbatar mini duk duniya babu yan bidi'a fiye da mu. Sallan jam'in tahajjud, jam'i na sallan tahajjud, ba sallan tahajjud din ba, jam'in ta, ka kawo mini ko munkar kai ko maudu'in hadisi inda manzon Allah ya ko sahabbai suka yi jam'in sa. Shi bai ma san da cewa manzon Allah bai jam'in sallan tahajjud. Yayi shiru. Na ce ɗaya kenan, ka ce ɗaya. Na ce tafsirin Ramadan, manzon Allah ya yi? Bai yi ba. Na ce, to ba wannan ba, musabakar Qur'ani, manzon Allah ya yi? Ce bai yi ba. Na ce waliman sauke Qur'ani, manzon Allah ya yi? Ya ce bai yi ba. Na ce, a'a, to ka ce yanzu duka wayannan ba su da kyau, a daina su? Ya ce a. Na ce, saboda kuna yin su, su kan tunda kuna yi suna da kyau, amma shi maulidi tunda ba kwa yi kuma a ciki akwai girmama manzon Allah, kar a yi. To fa daga ƙarshe hiran mu sai bai daure ba. To saboda haka ya kamata mutum in zai yi magana a addini ya gane cewa duk lokacin da zai yi magana akan abun da ya shafi manzon Allah, to ya saita kalamansa, ya saita kalamansa. Shi Ubangiji babu inda baya yin uzuri sai a janabin manzon Allah. Allah yana yafiya. Ba Allah ya ce nabbi ibadi anni menene ana al-ghafurur rahim ba? Allah shi yake cewa a gaya wa bayinsa fa duk abin da suka yi fa shi ba mai gafara ne. Allah yana cewa la taqnatu, ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ko wanda suka yi barna a kansu, suka yi aika aika, kar su yanke ƙaunar rahamar Allah. Duka Allah yana faɗa. Hadisan manzo Allah duka sun tabbatar mai zunubi in yana tuba Allah yana yafewa, rahamar Allah ko. To amma akwai wani zanen jallayi wanda Allah ya zana, bai yadda a taba shi ba, ko da wasa aka yi Allah baya ɗaukan shi da wasa. Shi yasa wa'anda suka zo suna sake harshe akan manzon Allah, da ake dawowa daga yaƙin Tabuka, taguwar manzon Allah ta ɗan bata.
Manzo Allah ya ce a je a nemo ta. Sai wani munafiki sai ya rinka cewa, to wai shi wannan mutumin ya ce mana ana soko masa, yana jin labarin sama, Allah yana masa wahayi. To idan haka ne, Allah ya gaya mishi inda take mana, ba sai an wahalar da mu ba. Manzo Allah sai ya ce wane, ya tada wani sahabi ya ce je group ɗin su wane, a cikin mutanenka akwai wanda ya ce kaza, ya ce kaza. To ba zan san abu ba sai abin da Allah ya sanar da ni, kuma Allah ya sanar da ni tana guri kaza. A wannan me sunan abun nan da ake sa a hanci? Asirka ne ko mene za a ce abun da suke sawa a hancin raƙumi ɗin nan? Ya ce to shi ne linzami ko shi ne icce ne ya riƙe shi ya makale. Ya ce kuma ka gaya mai ya ha'inci Allah, manzon Allah ya ha'inci manzon Allah. Sai manzon Allah ya fara kaddamar da Allah. Kaga manzon Allah aka yi wa, aka ce ya ha'inci Allah, ya ha'inci annabi. A'a, sai daga baya da aka je wancan ya je aka gane ta, aka same ta a wajen wannan sahabin, ya ce to amma ba manzon Allah ga abin da ya gaya min. Ana ɓoɓɓoyewa, ya ce wallahi ku gaya min wanda ya faɗi wannan maganan ko in gamu da ku. Suka ce wane ne? Ya ce to ga abin da manzon Allah ya faɗa. To akwai wata riwayar da aka yi, aka ce daga baya mutumin ya zo yana bin manzon Allah, yana bibiyarsa, yana cewa wallahi ya Rasulullahi wasa nake yi, buɗe, wallahi wasa nake. Manzon Allah yana ce masa afa billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah da annabin, annabi aka wale shi, amma da Allah da annabin, da shi ne kuka mai da abun wasa, to babu wani uzuri da za ku kawo, kun kafurta bayan imani. Kar kafartum ba'da imanikum, ba a wasa wasa. Wannan Imamu Suyuti, Allah saka mai da alkhairi, ya rubuta wani littafi ya ce Tanzihul Anbiya an Tasfihil Agbiya. Tanzihul Anbiya an Tasfihul Agbiya. Wai abin da yake nufi a sunan littafi, yana maganin tsarkake annabawa daga wawaita su da daƙiƙan mutane yan izala suke yi a kai. Tsarkake su. Dalilin da ya sa ya rubuta littafin shine ya ce wata rana ana hira, sai wani abu ya shiga tsakanin wani da wani, amma ɗayan malami ne. Sai ya ce masa ɗan masu kiyo. Kamar misali a nan ne sai ka ce masa kai da Allah ɗan fulanin jeji kawai. To sai ya gaya masa haka. To da ya gaya masa haka shine sai wani daga cikin mutanen wajen, wani malami, sai ya ce ai kiyo, ai manzon Allah ma ya yi kiyo, saboda haka ai ba abun nan ba ne. Shine fa malamai suka ce to yanzu manzon Allah shine za a ɗauka abun misali a hira? Hiran kuma kuke fa. Da ya kamata manzon Allah in za a kira shi a wajen a samu an dakatar da komi, ce manzon Allah ne. Shi ne sai aka ba da daman aka tambayi su Imamu Suyuti, suka ba da fatawan ya kamata a mai ta'aziri dan ya rena manzon Allah. Ai ya kawo sunan manzon Allah inda bai cancanta ba. Sunan manzon Allah ambatansa irin wannan wajen ma shari'a ba ta yadda ba. Shi yasa kwanan nan ana yada waƙar wani babban sha'iri daga cikin shu'ara'un mu, wai amshin waƙan wai minjaye hasabe minjaye zal. Na ce to wannan kuskure ne. Na yi audio na tura musu, na ce wannan kuskure ne, kuma raina manzon Allah ne, kuma ba yabon manzon Allah ba ne, ba yabo ba ne. Saboda haka wanda duk yake kan fahimtar zai yabi manzon Allah ya amma yayi spelling sunan manzon Allah, wallahi azim ba yabon manzon Allah yake ba, raina manzon Allah ne. Manzon Allah ya fi ƙarfin ka tsaya kana spelling sunansa. Ka kira sunan shi a karance ma, ka ce Muhammadu kai shiru, baka ce sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ya hana. Wala taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da.
Ko ba haka ba? Kar ku yadda ku sanya ambaton sunan manzon Allah a tsakaninku kamar yadda za ku kira sunan junanku wane. To ba a manzon Allah haka. A ce wane wane, a ba a manzon Allah haka, ba a yi. Saboda haka dole ne mutum ya seta kalamansa a duk lokacin da zai ambaci sunan manzon Allah, don hadara ce wadda ba ta bukatan wasa, kuma Allah baya ɗaukanta da wasa. Allah baya ɗaukanta da wasa. To Imamu Suyuti haka ya rubuta wannan littafi Tanzihul Anbiya an Tasfihil Anbiya, ya kawo hujjoji da yawa da kuma misalai da yawa wanda mutum ya kiyayi kanshi da ba da misali da manzan Allah. Bai wata rana wani mutum ya zo, manzan Allah yana tafiya, sai ya biyo bayan manzan Allah, yana irin kamar ka biyo bayan mutum kana kwaikwayo haka, kana dan irin da sunan kamar raini haka. To ka san shi manzan Allah yanda wai wani malami ya ce wai da gaban da bayan ba a san ina ne ya fi kallo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa zai zo ya ce ku daidaita sahu, saboda ina ganin baya kamar yadda nake ganin gaba. Akwai wani riwayan da aka ce ma zai ce kai wane kaɗan yau gaba, ya yi haka zai sallah, ka san kabru yake ce kai wane kaɗan yau gaba, wane kaɗan yi ta gefe kaza, ba fa wawayawa yake haka ba, a'a. To ai ba buƙatar wawayawa, da gaban da bayan duka ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mazala yana tsaye, wane kai kaɗan yau kaɗan yi gabar kaɗan, kaɗan yi kudu kaɗan, wane kai kaɗan yi kaza kaɗan yi, ba sai ya yi haka ba, duka yana kallo, sallallahu alaihi wasallam. Ko ana zaune ka ji manzon Allah ya ce muku ina jin motsin sama. Hadisin Tirmidhi, ina jin motsin sama. Hadisi yana ne a cikin Sunan Tirmidhi, har ma yana cewa ya ce aiko dole wallahi sama ta yi motsi, don saboda babu wani gurin da za ka ajiye goshin ka face za ka ajiye hannun ka face sai ka samu goshin mala'ika ya sujada a wajen. Tana motsi kamar benci ne an ɗaura mai kaya mai nauyi, kusoshi su sun sassake, sun sassake. Yana ya ce haka nake jin sama tana motsi. Kaga kunnen ashe ba irin naka bane. Muhammadul bashar laisa kal bashar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idon ba irin naka bane. An taba ba ana sallah ba, sai aka ga manzo Allah yayi haka kuma sai ya dawo. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, da aka sallame mun ga ka dai ce wallahi wani bishiyar dabino ne na aljanna na ga ya min kyau, da in na zaro muku shi za ku yi tacci ba za a sake yunwa ba, kuma sai da bari. Yana masallacinsa na Madina ne fa sai ya tsako, sai ya ɗauko abun aljanna. Da Allah ya zo hannun nan irin naka ne?
Ko kusa. Wane halitta?
Eh? To a hakan ne ake rena ma mutane wayo, ana ce musu wai manzon Allah wai mutum ne kaman kowa. Yanzu wanda yake gaya maka wannan magana, inda za ka gane ya rena ma wayo, da za ka ce babansa mutum ne kaman kowa, ba zai yadda ba. Don ya san ai an ce kowa akwai mahaukaci a cikin kowa ai. Ko ba haka ba? Wallahi ba za ku sasanta ba. Amma wai shi damuwansa ka rena manzan Allah, kuma in kana son hankalinsa ya tashi ya ji kaman an caka masa mashi, to ya ga kana karrama manzan Allah. In an ce Muhammadu ka ce sallallahu alaihi wasallama, ya ga kana su a to shi baya son haka. Ya kamata mutane mu gane cewa wannan annabi Allah tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe mu ya ba mu shi, to wallahi wallahi Ubangiji babu waɗanda yake so fiye da mu, saboda ya ba mu manzon Allah, ya ba mu abin da babu wanda ya samu sai mu. To mu riƙe kayan mu hannu biyu, wallahi dan kanmu muka yi wa. Baka da abin da za ka yi ka ƙari manzon Allah da shi, ko baka isa ka rage sa da shi ba, yadda ka rage kanka wallahi. To haka lamarin manzon Allah yake kullum kullum. Lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an gaya maka shi zaka ga ya wuce duk yadda ke tsammani, kuma ya zama dole ka so shi. Kuma in za ka so shi, soyayyar da za ka wa manzon Allah So ne na gaskiya ba na ƙarya ba. Menene son ƙarya? Shine son da a baki kake faɗansa, gaɓoɓi ba sa tabbatar da wannan. Wa gane me nake nufi? Shi soyayya idan baki ya faɗa, gaɓoɓi gaskantawa yake. Ana fahimta ai? Kamar da kullum in na je muhadarar maulidi ina faɗa, shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun shi wajen iya bakin ƙoƙarin shi na yaya zai yi ya ga yayi koyi da manzon Allah. Koyi da manzon Allah nan fa irin koyin da malamai masana wanda suka san manzon Allah kuma masoyan manzon Allah suke magana, ba irin koyin masu sunan wai su malamai ne ko masu da'awan su suke koyi da manzon Allah, ko kullum a ɗabi'arsu, a mu'amalarsu, a halayensu, a dressing nasu, a tarbiyyarsu duka ba irin ta manzon Allah bane. Ka san ai duk wanda ya wayi gari yana ganin cewa wai kowa bai iya ba sai shi, babu wanda yake kan daidai sai shi. Yanzu wannan dan ya rena ka sai ce ma yana koyi da manzon Allah, sai ka yadda? Wanda ya ce fa kowa baya kan daidai sai shi ne yake kan daidai da wanda yake kan ra'ayinsa. Yanzu a cikin wannan akwai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To saboda haka shi yasa a shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga mazaje wanda suka gabata kaf tun daga zamanin sahabbai har zuwa yanzu, hadararsa ita ce hadara mai tsada wadda kullun nan ne suke gwagwarmaya ya za su yi su ga sun iso wannan hadara ta manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ga ai kaji maganganu Hassan bin Sabit haka karni bayan karni, karni bayan karni. Shi yasa Sayyidina Umaru radiyallahu anhu da wani sha'irin jahiliya ya zo ya yi wata magana, ya yabi wani sarki, sai ya ce wai sarkin, wai ya ce masa wa innaka shamsu wal muluku kawakibun. Ya ce wannan sarki, ya ce wai kai rana ne amma sauran sarakuna kuma dukkanin su tauraru ne. Sai na Umaru ya ce wallahi wannan sha'irin da na yi zamani ɗaya da shi da sai na kashe shi. Ya ce ai manzan Allah ne wannan rana, sauran annabawa taurari. Ya ce da mun zamani ɗaya da shi da zan kashe shi. A wannan kan ai shi manzan Allah duk wata kalma ta girma da kambabawa da girmamawa da ladabi, to babu wanda ya cancanta a gaya wa sai manzan Allah. Kowace irin kalma ba zai yi kalmar da za ka gaya wa, kalmar da za ka gaya wa wani malaminka ko wani sarkinka ko wani mai gidanka a matsayin ka girmama shi ba, kuma wai ita ce za ka ɗauko ka gaya wa manzan Allah, ta yi kaɗan ai, ya wuce ta ai. Ko ka misalin da kullum nake yawan bayarwa ne, kalman da idan ana magana akan shugaban ƙasa, to idan ka kawo batun kansila ka kwata hira, ko ka kawo batun jauro ka kwata hira, ko ba haka bane? So saboda haka komi yana da mahallinsa. To rashin gane komi yana da mahallinsa, wannan ne ya ɗauki wasu jahilan mutane wai suka yi istidlali da wai iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wai wannan ayan wai ita ce suke kafa hujja da ita, ba a neman taimakon manzon Allah. Wai Allah ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Sannan suka je suka ɗauko wani hadisi, wai hadisin nan gashi nan arba'un hadisi ma, wai izasta'anta fasta'in billah. Wai Allah ne ya faɗa. Akwai wanda ma ya gaya min, ya ce mini, ni ya ce min kai wane kai, ya ce min wallahi kai mushriki ne, kai kafiri ne. Saboda a Facebook na yi posting na ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida ni ina buƙatar manzon Allah a kowanne hali kuma ina buƙatar taimakonsa. Shine sai ya gaya min ya ce wallahi ni kafiri ne. Na ce to da me na kafurta? Da me na kafurta? Ba zai haka kawai a ce min kafiri ba, da me na kafurta? Sai ya ce wai ai na nemi taimakon manzon Allah. Saboda haka ai Ai Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan kuma wa iza sta'anta fasta'in billah. Sai na ce masa, to malamin da ya ɗaura ku akan wannan fahimtar, Dr. Jaki, da za ku gane, ku je ku gaya mai ya koyi Larabci kuma ya dage ya san ilimin tafsirin Qur'ani. Idan ya san ilimin tafsirin Qur'ani, sai ya yi ƙoƙari ya sa wa kanshi soyayya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsa, wanda wannan abun zai taimake shi ya fahimci maganganun Allah da manzon Allah. Dalili kuma shine, yanzu a cikinsu akwai wanda yake fassara Qur'ani. Kamun ka fara fassara Qur'ani, ya kamata a ce aya akwai madaniya, akwai makkiya, ko ba haka ba? Wannan a Makka ta sauka, wannan a Madina ta sauka. Akwai wanda kuma laili ne, akwai nahari, wanda ya sauka, ayoyin da suka sauka da rana da wanda suka sauka da daddare. Akwai wanda safari ne da hadari ne, wanda suka sauka ana kan tafiya da wanda suka sauka ana zaune a gida. Akwai kuma saifi wa shita'i, wanda suka sauka a lokacin zafi da wanda suka sauka a lokacin sanyi. Akwai wanda kuma suka sauka a Baitul Maqdis. Akwai wanda kuma sun sauka a Madina amma suna maganan mutanen Makka, da wanda suka sauka a Makka suna maganan mutanen Madina, da masu kamanceceniya da juna, da wanda kuma suka sauka jumlatan wahida, a dunkule ayoyi, da kuma waɗanda suka sauka ɗaya bayan ɗaya. Wannan fa in short kenan. Yanzu wanda duk ya fa, in dai mutum ya san waɗannan ilmomi, sannan ya ƙunshi ilmomin da ake so bayan wannan fa, kamar harshen Larabcin kansa, abin da ya shafi irin su balaga, irin su nahawu, irin su almantiq, irin su albayan, irin su albadi'a, irin su fiqhu kansa, irin hadisi, usulul fiqhu, ilmul hadis din kansa, sannan aqwalul ulama mufassirin kenan, ya zama ka san su, sannan kuma ya zama ka karanta tafsirin a gaban wanda ya san su. To shi ne sai a maka ijaza, sai ka zo ka zanna kujera, sai ka fara fassara Qur'ani tare da ko ka haddace Alqur'ani. Ba wai littafi na gaban ka ba, yanda in an ƙwace shi an ƙwace karatu. Kana da laluran da in an ƙwace littafi an ƙwace karatu, kuma kana jayayya. Lalurar ka ta rashin Larabci ta kai ga hudubar Juma'a ma ba za ka iya yi da Larabci full ba, sai ka sa Hausa a ciki. To wannan ne zai ce istidlali da wai iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya ce wai ba a neman taimakon manzon Allah. To idan ba a nemi taimakon manzon Allah ba, taimakon uwar wa za a nema? Taimakon waye za a nema? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, la ilaha illallah, ya ce abin da ya yi magana a kai, ya ce ka la ilaha illallah. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari na je maganar Shehu radiyallahu anhu. Shi manzon Allah shi da kansa ba ya ce wa utitu shafa'a, da ya ce fuddiltu alal anbiya bi sittin, akwai wani ruwaya bi khamsin. Da ya lissafo su sai ya ce wa utitu shafa'a, an bani ceto, an bani ceto, kuma babu wani annabi da aka bawa sai ni. To sai ka ce kai baka neman taimakon manzon Allah, za ka samu wannan? To ga wani ma 'yar kusa, tambayan kabari da ake yi. Duk na ji wani mutum, wani sabon yankan rake ya fito yana cewa wai tambayan kabari ƙarya ne.
Ga hadisai a Bukhari, ga ayoyin Qur'ani, duka sun tabbatar. Manzo Allah ya ce akwai azaban kabari, tambayan kabari, ka ce babu, nawa ya zamu bi? Manzo Allah ya ce azabul qabri haqqun aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce azaban kabari gaskiya ne. Kuma in aka je kabarin, ka san me zai faru? Wanda za a tambaye ka, manzon Allah za a tambaye ka, babu wanda za a tambaya. Ka daina ruduwa da wai idza mata al-abdu yawm al-qiyamati ja'ahu munkarun wa nakiru fa yaqulu lahu man rabbuka, waye Allahnka, rabbi ina. Ai munkarun wa nakirun suna zuwa, abunda za su ce maka, ma kunta taqula fi hadha ar-rajul, me ka kasance kana faɗa akan wannan mutumin manzon Allah? To wanda duk zai samu sheton manzon Allah, manzon Allah zai bayyano ya gansa. Ko Allah da ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya, Allah zai saki harshen sa ya ce huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ina kan addinin sa. Kan da a kabarin ka ma baka isa ba sai da taimakon manzon Allah zaka haye sikirinin. Kai ne zaka cewa baka neman taimakon manzon Allah a kabari ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, a kabari manzon Allah za ta tambaye ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in kaga ka tsira, Allah ya taimake ka, manzon Allah ya taimake ka. Saboda haka rayuwar nan kaf, ha, wai al'umman da suka gabata nawa wanda luwaɗi suka yi aka hallaka su, wasu tauye mudu suka yi aka hallaka su, amma wannan al'umman kaf ta tattara duk wani kalan sako da ka sani an yi a al'ummar baya, wanda aka wasu aka musu ruwan dufana, wasu da saboda bautan gunki, wasu aka mai da aliya hasabila ha, duka an tattara ana yi a yanzu. Me yasa Allah bai hallaka mu ba? Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce wallahi yana jin kunyan ya mana azaba manzon Allah yana cikin mu. Yace manzon ka daina, manzon Allah yana nan yana raye da mu. Yau haka idan ka je raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kallon ka, in ka yi mai sallama zai amsa, ya san wane ne. Kuma tun kan a wajen ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, ba haka manzon Allah ya faɗa ba? Aljanna ne wajen, babu wata aljannan da ta kai raudar manzon Allah. Kuma in ka je wajen ka shiga aljanna, sai dai mahajubi wanda baya ganewa, wanda dama Allah ya ce fa mali haula alqaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Shi yasa shehu da yazo wajen ya ce wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut, ni yau gani na shiga aljanna, jannatun na'im, gani kuma da raina ban mutu. Kamun kai so raudar, mala'iku suke cewa ga wani dan wani yana zuwa. Saboda haka in an je raudar manzon Allah, dole dole ne za a je raudar manzon Allah. Kuma in an je aikin hajji, duk wanda ya je aikin hajji bai je ya ziyarci raudar manzon Allah ba, in ji manzon Allah, ya yi masa jafa'i. Manzon Allah ya ce mana hajjal baita wa lam yazur qabri faqad jafani. Wanda duk ya je aikin hajji amma bai je ya ziyarci kabari na ba, raudata ba, ya min jafa'i. Shi yasa yanzu masu fashin addini, idan ka biya kujeran hajji, tun lokacin da ake bita za su yi ta ma ƙarya, suna ka maka hadisin nan na Bukhari da Muslim na la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, masjidil harami wa baitul maqdis wa masjidi hadha. Istidlali na ƙarya wanda Ibnu Taymiyya ya dogara da shi, su ce ma wai ai in zaka je hajji, wai ai kar ka je ka ziyarci raudar manzon Allah sai dai masallacin manzon Allah. Mu masallacin ma in ba don manzon Allah ba, ina ruwan mu da shi? Ita kanta Madina, bihi Maulana Mushek Abubakar Basullube yace bihi taibatun tabat wa fuddila qadruha. Manzon Allah dai shine Madina ta yi daɗi har aka fifita ta tafi kowanne gari. Kuma duk hajjin da babu ziyarar raudar manzon Allah ba masu.
Ba raudar manzon Allah ita ce mahallu shayi, wanda duk ya je hajji akwai hadisai da yawa. In ka duba, na yi karatu ma a kansa, wanda yake bibiyar shafin Sarki Zaki Rasulun Aminu, na yi karatu a kan ziyarar rauda, an kawo ayoyi da hadisai birjik. Wanda yake so ya nema a Facebook zai gani kuma zai warke. Kuma hujjojin da suke kafawa da shi duka mun kawo, mun yi condemning nasu. So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi fa manzon Allah, ka fahimci wani abu, hatta kuda, wannan kuda bai taba sauka jikin manzon Allah ba. Wallahi rigar jikin manzon Allah, rigar manzon Allah ba ta yin dotti. Kuma kaga manzon Allah ya rayu a wajeje na sahara ne masu yin kura, amma rigar manzon Allah ba ta yin dotti. Shi yasa a hadisai da yawa sun tabbatar na Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair an san sa, sahabin manzon Allah ne, dan Zubair ibn Awwami ne. Aka yi wa manzon Allah ƙaho, da aka yi wa manzon Allah ƙaho, da aka yi wa manzon Allah ƙaho, jinin da aka cire a kahon, manzon Allah ya ce a je a adana wannan jinin, a je a adana shi inda wani ba zai gani ba. Ana fahimta ai? Shi kenan, manzo Allah sallama a da ya ba Abdullahi ibn Zubairin wannan jinin, Abdullahi ibn Zubairi a da ya zagaya sai ya shanye jini, sai ya shanye jini kawai. Da ya shanye jini, manzo Allah da Abdullahi ibn Zubairin ya dawo, manzo Allah ya ce masa, "Ka je ka adana jinin nan inda ba a ganin?" Ya ce, "Na'am ya Rasulullah." To anan ma sai da manzo Allah ya nuna wata mu'jiza, ya ce masa la'alla.